Lada kakan tashi da wani ɗaukaka na musamman, ya fi duk sauran kwanakin da za ka yi sallah asubahi, saboda rana ne babbar rana. Domin ranar Juma'a ne Allah ya halitta Annabi Adam da hannunsa na kudura. Ranar Juma'a ne Allah ya busa masa rai. Ranar Juma'a ne Allah ya ce mala'iku su gaishe shi. Ranar Juma'a ne Allah ya fito da shi daga aljanna zuwa wannan duniya, ya sauke shi a ƙasar Indiya. Ranar Juma'a ne Allah ya karɓi tubansa. Ranar Juma'a ne Allah ya ɗauransa. Alkiyama ba za ta tsaya ba sai ranar Juma'a. To kaga Juma'a tana da babbar rana, amma wace Juma'a ne za a yi tashin kiyama babu wanda ya sani. Amma dai akwai Juma'a daga ita kuma an gama, sai dai ranan babu wanda ya sani sai Allah. Don Allah ka da kansa ya faɗa ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها. قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو. نعم.
Allah ya ce yas'alunaka, suna tambayan ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anis sa'ati, game da tashin alkiyama. Suna tambayan ka yaushe ne, haka ne ko? To kaga sai Allah ya ce menene? Kul, ka ce inna ma ilmuha, sani ranar tashin alkiyama, inda rabbi, yana wurin Ubangiji na. Ko annabi bai sani ba. La yujalli hali waqtiha, ba mai iya buɗe ta ga lokacin ta ce gata, illahu, sai dai shi Allah. Shikenan. A wani gun da ya ce yas'alunaka anis sa'ati, sai ya ce ayyana mursa, sai Allah ya ce fi ma anta min dhikraha ila rabbika muntaha. Suna tambayan ka daga tashin alkiyama yaushe ne za a yi ta. Sai Allah ya ce mai hada ka da ambatonta? Sanin ranan yana ga Allah, ya keɓance wa kansa shi kadai. Amma akwai Juma'a ta ƙarshe, sai dai wata Juma'a babu wanda ya sani sai Allah. Allah ka ce mu ke mu. To kun ga ƴan uwa musulmi, saboda muhimmancin Juma'a, a Juma'a a musulunci akwai idi uku. Akwai idin layya, ana kiran shi Idul Adaha, babban Bahaushe yana cewa idin babban sallah, shine wanda ake yanka, alhazai suna aikin hajji. Akwai idi na biyu, idin wannan da za mu yi insha Allah, Allah ka nuna mana lafiya, wanda musulmi in so gama azumi 29 ko 30 sai su je su yi idi. Bahaushe yana mata laƙabi da ƙaramar sallah. Sai kuma akwai idin Juma'a. Yanzu inda ba dan yawan masallatai da Allah ya kawo mana na yawan musulmi ba, kuma haka sunna ne, idan ka je wani garin za ka je ka samu a gari kaman ka je karkara, juma'an su ɗaya ce, sai dai wannan na can, wannan na can, wannan na can, za su zo su haɗu. Wani tun ranar Juma'a da suka rabu ba za su haɗu ba sai wata Juma'a. To wannan sunna ce, ita ma idi ce. To saboda girman wannan rana, Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'a.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, kun ga aiki ne na cikin gida. Allah bai ce ya ayyuhan nasu ba, domin a cikin mutane akwai masu taurin kai, akwai kafiri. Bai ce ya ibadi ba, domin daga cikin bayinsa akwai maraji. Bai ce ya bani Adam ba, domin a cikin 'ya'yan Adam akwai ɗan iska, ciki ne mai haife-haife. Amma tunda aiki ne na cikin gida sai kira aman. Waɗanda suka yi imani da Allah, ba sa shirka, ba sa bidi'a, ba sa makirci, ba sa sharri, ba sa barna. Sai Allah ya ce to ya ku masu imani, iza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati, idan aka yi kiran sallar ranar Juma'a, fas'au ila zikrillah, ku yi gaggawa zuwa ga tuna Allah, wa zarul bai'a, ku bar kasuwanci. Kiran sallah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama na Juma'a ɗaya ake yi, a zamanin Sayyidina Abubakar ɗaya ake yi, a zamanin Sayyidina Umar ɗaya ake yi.
A zamanin Sayyidina Usman farko ɗaya ake yi, da daular musulunci ya cika, musulmi ba sa samun sallah. Shi kuma Sayyidina Usman iya daga cikin kulafa su huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya gaya masa su hudun nan duk abin da suka yi a cikin addini Allah ya karɓa. Ko me shi. Bayan Allah ya faɗe su su huɗu, na faɗa shekaran jiya, Allah ya turo Jibril ya ce a kira Sayyidina Usman. Aka kira shi, Jibril ya sauka da kansa ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Usman, suka shiga masallacin Annabi suka zauna. Ya ce ka gaya wa Usman Allah ya aiko ni wajensa, don shi ba annabi ba ne, ba dama a yi magana da shi. Yawwa, ya ce ka gaya masa cewa Allah ya yafe masa gabansa da bayansa, duk abin da ya addini Allah ya karɓa, ko me shi ya Allah ya karɓa, Allah ya yarda masa, ba zai yi barna a gabansa ko bayansa ba zai ba har ya bar duniya. Duk abin da sai na Usman ne daidai, ka duba Sirajus Salik, tarihin kulafa, ka duba tarihin sai na Usman, zaka samu wannan magana. An yafe masa gaban shi da bayansa, an tsarkake shi, an wanke musu zuciya. Da za a yi annabi a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin su huɗu za a yi. To saboda haka a zamaninsa sai ya sa wannan kiran sallah ta biyu. Saboda haka za ga Yahudawan malamai wanda suke yan zarin roga suna cewa ai kiran sallah na biyu ba wani abu ba ne. Duk wanda ka je faɗi haka bai Yahude ne, munafiki ne, kuma da ya soki sai na Usman kafiri ne. Saboda haka wannan kiran sallah da aka yi na farkon nan shine sai na Usman ya ƙara, kuma duk abin da ya yi daidai. Ina fata an gane. Yawwa, saboda haka tun aka yi kiran sallah na ƙarshe, to wadarul bai ku bar kasuwanci. In ka duba fuqaha'u abin da suka ce, da za ka kamo ragon ka zo wucewa, wani ya ce nawa ragon nan, ana kiran sallan juma'a ko an idar liman zai fara huɗu ba, kana tahowa kaji sai ka ce dubu kaza, ya ce kaza ka sayar masa, da kai da wanda ya sayar da alade uwar kuɗe uban kuɗe. Da za ka sayar da kayan shagon kamar ka sayar da giya. Dan Allah ya ce wazarul bai ku bar kasuwanci, ku bar komai. Zalikum khairul lakum, yin haka shine mafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamu, har in kun san haka. Saboda haka a bar komai. Sai Allah ce fa idza qudiyati salatu fantashiru fil ard.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah ce fa idza qudiyati salatu, idan aka idar da sallah kai addu'anka, to fantashiru fil ard, ku watsu a cikin ƙasa. Dan musulunci ba addini ne na tumasanci ba, ka zauna kuma ka ringa bin shagunan mutane ko gidajen mutane kana maula. A'a, fantashiru fil ard, ku watsu a cikin ƙasa, waftagu min fadlillah, ku je ku nemi falalan Allah. Mai gona ya je gona, mai kiwo ya je kiwo, ɗan kasuwa ya je kasuwa, mai aiki ya je aiki. Sai sa Allah ya ce wazarul bai'a, an kira uwa ne dan ƴaƴan su bi. Cikin arziki kashi 100, 90 ta kasuwanci ake samu, 10 ne ta sauran aiki. To sai aka kira uwan don ƴaƴan ma su bi. Duk wani mai aiki ya bari ya zo ya yi sallah, in aka yi sallah kuma a koma aiki. Saboda haka a musulunci babu rana a ce yau ba aiki, a musulunci babu. Allah ji kan Murtala ya yafe masa, shugaban ƙasa. Lokacin da ya hau shugaban ƙasa ya samu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. In ka duba Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da bakin sa yake faɗa a wani tafsiri da yi, ya ce ya zo ya same shi har gida, ya ce masa akramakallahu, ina so zan sa doka a Najeriya, in na sa ta kuma akwai tsarin da zan bi har tashin kiyama tana nan. Shine ranar Juma'a ba za a yi aiki ba, ran Lahadi ma ba za a yi ba, kamar yadda ba a yi ran Lahadi, ran Asabar a je aiki. Sai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce masa ranka daidai, ai a musulunci babu wannan. Sai ya ce kash kash kash, ya ce da da akwai, ya ce wala da na tabbatar. Allah ya bashi niyyarsa, Allah kai haske kabarinsa. To kun ga babu, ba wani ka ce a musulunci yau ba za a yi aiki gaba ɗaya ba, babu wani. Mu a musulunci babu. Amma an kira sallah bar aikin ka zo ka yi, in an gidar kuma tafi nema, dan kar ka zama nauyi akan mutane. La takun kallif alal nasi, ka zama kai ba za ka yi ta nemawa ba, sai dai ka zo ka yi ta bin mutane ba a su. Ba wai neman taimako aka na ba, kamar yadda za mu yi magana akai, ba shi ba, amma dai kar ka ki fita aiki. Wa zarul aka ne ko? Menene? Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Ku nemi falalan Allah. Wadhkurullaha kaseeran, kuma ku ambaci Allah da yawa. Lokacin da ka fita kuma tuna Allah.
Duk abin da ka je za ka yi, ka tuna Allah iya kallon ka. Wannan shine abin da da yawa daga cikin mutane ba su gane ba. Ka zo kasuwa ana azumin nan, ka yi ciwa-ciwa, ka daki wani hankalinsa, ka ce ai ka bugi bakinsa, bakinka ka buga ai. Duk abin da ka san akwai illa da sharri da makirci, ko da kafiri ne, musulunci bai da ba. Liman ya zo? To saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu san wannan. To mun zo latti kenan. Saboda haka na so na yi maganganu akan ciyarwa, gashi mun fara shimfiɗa. Ni ba ku gaya min cewa ai ƙarfe 1 ake sallah ba. Da an mun bayani, da sai ku ce mun ɗaya liman yake zuwa, kaga sai mu zo 12 da wani abu ko 12 saura. Da sai mu zo 12 cif. To ba mu bar gida ma sai 12 da wani abu. To kaga an samu kuskure. Da na so ga rubutun da na yi akan ciyarwa da za a yi da taimakon addini da za a yi da abubuwa da za a yi goma farko na azumi da abubuwan da ya kamata musulmi ya yi. To kaga duka dai ba su samu shiga ba. Ba wani sati insha Allah za mu zo nan din mu ci gaba. Insha Allah muna nan kuma zan zo. Allah ka nuna mana lafiya. Akwai wasu littafai da na zo da su, duk da lokaci ya ƙure. Wannan littafai da yara suke mana abubuwan, bara na zo da shi, mutane suna ta mana tambayoyi. To wannan littafan suna da muhimmanci a gunmu mu 'yan izala. Mu riƙe shi na warware jayayya na ɗaya da na biyu kafin sauran littafan. Akwai kuma rayuwa bayan mutuwa, wanda duk abin da za ka yi, za ka yi shi da hujja, wanda yaro yana kai kamar bidi'a kai. To in kai saya ka nuna masa ya kai wa malaminsa. Wannan shine mukan yi wannan don taimakon addini ne, saboda kowa da irin nasa guduma da ba zaba. In na samu lokaci da zan yi bayani wani lokaci insha Allah, amma yanzu littafi yana hannun yan agaji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.